Dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi?
Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ikon Allah, Amina. Lafiya biki bacci ba har yanzu a wannan tsawon lokacin? Me kike yi?
Umma, ba na so na je na kwanta ne kuma yaya ya zo ba na nan. Kuma kin san na riga na dafa mishi tea, kuma dare yayi, kan na bacci ya zo ya ta knocking.
Ikon Allah. To abin da nake so da ke, tunda har aka kai wannan matsayin lokacin bai zo ba, ba zai dawo gidan nan ba. Ki je ki kwance ki bacci ki huta rayuwarki.
Umma, zai dawo mana. Bai fa ci komai ba. So nake ya dawo tunda na san tsarin shi da daddare baya cin abu mai nauyi, ko ƴar indomie ce in dafa mishi sai in haɗa mishi da tea ɗin.
Amina, bai zai dawo gidan nan ba. Ki tafi ki je ki kwanta ki bacci, ki daina ba kanki wahala. Ki bari Allah kai mu safiya ta yi, amma yanzu dai ba zai dawo gidan nan ba.
To shikenan. Sai da safe.
To. Ikon Allah. Yarinya ta ɗora kanta damuwa ni ƴan nan. To Ubangiji dai Allah ka fishe ni kunyar wannan zumunci. Allah ka tabbatar da alkhairi. Allah ya miki albarka. Ina jin daɗin kula da yaro na da kike yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Alhaji. Kai ne da sassafe gidan bestie?
To ya za a yi? Ai kawai cewa ne gwara in shigo nan yau. Wato bestie, kin san shi haka al'amarin Allah yake. Da muka haɗu haka dai kin ga ina ta guje-gujen ki, in yi nan in yi nan, to amma dai akalla sai na lura cewa irin duk sanda muke taron ina ɗan samun nutsuwa, kina faranta min rai. To sai na ga in har ban samu a inda nake ba, me zai hana na zo nan ɗin? Na zo in ɗan ɗebe wa kaina kewa kada abubuwa su dame ni, ko ba haka ba? Shi sa na ce bari in zo in rage lokaci a nan kafin na fita.
Kai, wannan matar taka me ke damunta a kanta ne wai? Ah Alhaji, tana fa haƙuri fa. Haka kusancin kai ne ni kawai abin da na so fa a ɗanyi, ka san menene? Kawai wata na so in ɗan samun maka in ɗan jona kuzari. Yanda za ka huta ka sarara ka ji daɗin ka. Ka san farin cikin ka farin ciki na ne, kwanciyar hankalin ka kwanciyar hankali na ne. Ba na son ina ganin ka da damuwa a tension a cikin ƙwaƙwalwarka ba.
A'a bestie, to in dai har za ki nemo min wata matar, me yasa sai an je da nisa? Ki ba ga ki ba?
A'a ni Alhaji kawai ban nan haka fa. Ban nan ni a yadda ka gani nan kawai ni. Na ni wannan sabgar a ni na kan dai.
To ai ke an ce baƙonka annabinka, kuma ni kin zo kin ajiye ni a nan kin hana ni in ƙarasa ciki. Mu ga me ya kamata a ɗan samu a samu min a ɗan dafa min ɗan karya a nan tukuna kafin na wuce. Ya kamata in ga
A gidan nawa kuma yau Alhaji za ka karya, gidan bestie ne fa.
Ikon Allah. Ya na ganki da abu abinci, ko dai taɓa ce ta kama ki?
A'a, Umma, ba wai ni ce zan dafa in ci ba. So nake wai in yi sauri in ɗora ma yayi saboda na ma ɗora sulale sai na tuna spices ya ƙare, na je na ɗauko Dahir. So nake in ɗan yi mishi nama ne da indomie.
To ya gaya miki zai zo ne yanzu?
To Umma, ko bai ci ba dai na san lokacin zuwan shi gidan nan ya kusa. Kuma na san ma bai ma dai ci abinci ba dai. Shi yasa kawai na dafa mai, kar ma sai ya ce ai ai.
Allahu akbar, Allah ya miki albarka, ina jin daɗin wannan abin da kike. Amma dai da ki bari ya ringa miki waya ya ce zai so sannan ki dafa. Yanzu ki duba ki ga na ran nan fa da aka yi ya aka yi da shi. Kin ga ai bai ci ba. To yanzu kika dafa masa wannan indomie ai za ta huce kafin ya zo.
Haba Umma, da kika sani ai yanzu indomin nan ko ta huce ba za ta ƙi ciwa ma, ta ma fi ƙara daɗi. Sai kiga har wani gyatsowa take, amma duk da haka ma dai yanzu dai Ummu, dan Allah Ummu ki bar ni in je. Nama na ɗora akan wuta kar ya wannan ba spices.
Allah ya miki albarka, ba zan hana ki ba, ba zan sare miki gwiwa ba, Allah ya miki albarka. A'a Amina, Amina mutuniya arziki, kai jama'a. Da haka ake samun 'yan arziki irin yan nan, ai wallahi ba za a yi kuka da.
Ai ya aka yi ne? Ya.
Me haka?
Ba mu, ba mu kawai, ba mu.
Me zan baku kuma?
Ba mu.
Me zan baku?
Na ka. Ko sai nema ne?
Ba mu mana. Wa zan baku?
Kawo nan. Ya ba kawo. Ba ƴan kuɗi yauwa. Kai Musat.
Jin kacaniya ne.
Assalamu alaikum. Besti. To Allah.
Lafiya, Alhaji.
Kin san da na zo na gaya miki saboda bana so mutane su ga inda nake fakin motata na sa a baya. To kawai na zo yanzu zan tafi. Kawai wasu marasa mutunci, kuma abin da ya sa akwai ɗaya mai irin kayanki. Yaro da wani siriri da wani mai tarin gemu a fuskarsa suka ce yanzu sun ƙwace min wayannan wayarta. Suka zo da wuƙa fa. Ɗayan da alamun bindiga sun karɓin wayata da wallet ɗina. Ni ba wallet ɗin ce yanzu damuwata ba. Wayar ce a nan baya. Ina baya layi na uku bayan naku a nan ne fakin.
Bubu, bubu.
Su ne ko?
Kibo, ya kuke min wannan game ɗin ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwantar da hankalinka kawai, sarara ina zuwa. Kawai ka sarara, ina tafe, ina tafe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce shege shi ya san makwantar shege. Kaga daga faɗa mata san su ne kawai. Warin kuma gurin mota ka sai su kwance mun wani abu kuma.
Nafisa, me ya kaki gidana?
To masifaffiya, kya bari dai mu gaisa ko?
Bana buƙatar gaisuwarki. Tambayanki nake, me ya kaki gidana da sassafe?
Kin ga, Suwaiba, magana na zo na yi da ke mai matuƙar muhimmanci. Na ga abin da ya faru ya riga ya faru kuma ya wuce. Miji ne ko? Na bakki da mijinki, ki rayu da mijinki. Yacce na haƙura da shi a farko, yanzun ma na haƙura da shi.
Duk wasu maganganu ki riƙe, bana buƙatar su.
Suwaiba, kar ki bari ɗa namiji ya shiga tsakanina da ke. Zama na yi na yi nazari, bai kamata ba. Shi yasa na ƙyale miki kayanki. Ni ma Allah ya kawo min nawa. Dan Allah ina son mu ci gaba da zumuncin mu yacce muka yi a baya, yanzu ma mu dawo da zumuncin mu.
Dawa?
Da ke.
Da ni? Wallahi tur! Wallahi ba zai dawo ba har abada. Maciya amana kawai. Ni kin gama zubar min da ruwan kai wallahi. Nafisa, kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. In ƙara haɗa hanya da ke?
Suwaiba, ko da wannan abin ya faru, in an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Bincike akan aure akan mijinki, ke kika ɗaura min, kika ɗaura wa kanki zargin mijinki na banza da na wofi. Kika sa ni na dinga bincike a kansa. Ana cikin haka ni kuma na gano kyawawan halayyarsa. Kin san yacce abin nan yake a baya. Zuciya ba ta da ƙashi. Dan na kamu da son shi menene? Amma yanzu ina mai tabbatar miki babu mijinki a rayuwata. Zuwa na yi mu ci gaba da zumuncin mu yacce muka yi abin mu a baya.
Wannan wani irin masifa ne? Dan Allah kar ki sake zuwa min gida.
Allah ya sa ki gane gaskiya.
Ba kunya ba tsoron Allah, sassafe ki taho min gida. Karin gane gaskiyan ma.
Haikawa sannu, ɗaukawa sannu.
Wajenka muka zo.
Na sani.
Ka gane waccan motar?
Na santa.
Me yasa kai mata abin da kai mata?
Kamfanin da ya ƙera injin shi ya nuna yadda za a yi.
Kai har ka isa ka ce haka?
Ban isa ba.
Me ya takamar ka?
Daidaiton inji da baƙin mai da API da ya dace da shi shine takamata.
To ka yi mana laifi.
Taimakon kuma ne.
Muna magana?
Amsa magana ga mai magana baya ɓata magana sai an saba magana.
Baka san motar S zamani ba ce?
Na sani, shi sa ma ne mata juye da baƙin mai na Amasco mai tambarin APISN daidai da motar zamani.
Wannan tukuici ne, ban taɓa jin daɗin motata ba sai yanzu.
Amasco International Limited, nagari mai samarwa ƙasa ingantaccen baƙin mai.
To ki gaida gida. To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Har ka fito? To Allah ya tsare.
Amin.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Akwai wani abu a ciki?
Eh.
Kaga wannan wayan ma J-boy kawai za mu je mu samu.
Shi ne kawai.
Ya ba mu kuɗinta saboda harka.
Ke ya aka yi ne?
Ya ne?
Ba mun raba harka da ke ba? Ba mu ba kiki nan mi nan kawai.
Hanyar jirgi daban ta mota daban.
Ku tsaya da Allah tsaya. Ya za ku buga mu wannan shirman? Haba kibo, haba bobo. Sai yaya mutum ya zo waje na, ai babu zancen mun raba hanya, ai yanzu hanya ta riga ta haɗa mutum da kuka ɗauki kayan wannan ɗin ta halikin mutumin. Mutumin da ke taimaka min a rayuwa, yake yi min hada-hada, yake waye ɗina, yake waye ɗina. Kuma ku rasa sanda ma za a anshi kayan nashi sai sanda ya zo waje na, ya zo ya lallaɓa muka sha hira da shi bawan Allah. Ya fito zai tafi zai zo ku gashi wani ku anshe mishi kaya, wani wace kalar rayuwa ce don girman Allah wai.
Ke wannan fa gararuman mu ce fa.
Mu ya taimaka?
Shine ke
ya taimaka, mu ma kanmu za mu taimaka kawai. Da Allah ba ma hanya mu ce.
Kai kai kai. Ai bari in gaya maka bobo kibo, bari in baku wani labarin ba ku sani ba akan wannan kayan. Na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah. Na rantse da girman Allah. Sai dai ai kare jini biri jini. Ko ku kada ni wanwas. Ko in kada ku warwas. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zan lamunta ba.
Wai ki akan wannan Besti abin har ya kai haka?
Sai kun ba da wannan kayan.
Bobo.
Kut. To ai daidai muke da ke. Mu buga.
Normal ne. Mu za ki ma akuya.
Lafiya lau mu buga mana.
Kai ka gane, rabu da wannan karfa da. To kin gane kawai yi wani abu sai mu baki.
Eh shine yi wani abu, yunwa muke ji.
Me a ciki?
Ke fa ke fa ke ba wai ke ba.
Wai wani abin zaki bayar? Ke da Allah duk da ba a tare mu ai mun san kine mana ana tare kawai ke ce kike mana abubuwa na eh.
Ba mutum ya zo waje na za ku min wannan abu.
Kike buga yawa Share ta kawai ba ta.
Ba ko sisi ma a cikin ma matsiyaci ne a shi shi.
Ba komai.
Ma wayan nan wallahi na so min da kikanta.
Eh wallahi tallahi.
Ware kawai ba matsala za mu haɗu gaba. Kuma wallahi kar ki ƙare mana irin wannan.
Ba ruwanki da mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Masha Allah. Kai, kai, kai. Na gode sosai.
Ka kayanka.
Na gode bestie. Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Na ji daɗi matuƙa da gaske.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin amin.
Shi sa aka ce sabo da maza jari.
Na muka iya.
To yanzu ni kuma me zan biya da wannan abin da aka min? Me kike so ki gaya min duk abin da yake son Allah yadda ni kuma zan miki.
Awa dai Alhaji, kwantar da hankalinka. Wani irin kuma ka biya ni na ta ansan return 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 a hannunka zaka mun abun alheri? Wallahi.
To ai yaba kyauta tukuici ne.
A wallahi Alhaji na yafe. Ni ma yanzu so nake na yi maka abin da zaka ji farin ciki a zuciyanka kuma ba tare da ka biya ni ba. In dai wannan ya saka farin ciki ne dai. Lafiya lau ne.
Ni fa duk ba toilet din ma nake ba, ni wannan dai da ta dawo kin san na gaya miki komai nawa yana cikin wannan harkar waya.
Allah sarki.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, na gode sosai.
Ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode.
Kai sauri ka tafi kada dare ya maka.
To shikenan. Na gode insha Allah sai kin ji ni.
To a huta gajiya.
Na gode sosai. To na gode.
Yawwa Alhaji.
Madalla. To madalla. Kai, Allah ƙara kiyaye mu. Mutane kawai ku ringa ɗaukan wayoyin mutane. Ku ɗauki ba ruwan ku, ni ai gwara ka tambaye ni ka ce in baka wani abu in baka. Allah ka shirye mu. Na gode bestie.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Lafiya? Wayar ta ki shiga da na jefa sai ta dawo?
Ya kamata ma in kunna wayar ai. To, to, to so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai gashi kunna wayar kenan. Daga kunnawa kin fara kira na, na yi imani abin da za ta gaya min ba zai min daɗi ba. Kai. Kai, Allah ka raba mu da wannan musiba. Assalamu alaikum.
Shi yasa ba za ka ɗauki wayata ba, Aliyu. Shi yasa ba za ka ɗau wayata ba saboda baka da gaskiya. Oke, ka sake turo min ƙawatawa ta zo gida ko? Ka yi tunanin bana gida don ku zo ku haɗu. To ina nan. Kana can gurin wasu 'yan iska. Kana tare da su. Aliyu, wai kai abinka koyaushe ci gaba yake yi? Wannan wani irin masifa ne? To ba zan iya ba, na gaji, ba zan iya ba, na gaji. Gwara duk abin da zai matakin da za mu ɗauka a junanmu kawai mu ɗauka, na gaji, ba zan iya ba. Wannan wani irin masifa ne? Baka da aiki sai bin mata? Wallahi kai dai ka ji kunya Aliyu, wallahi ka canja halinka. Yanzu wannan da 'ya'ya tsakaninmu ya kenan sai ka zubar mu da mutunci na ji kunya. Eh, dole ka kashe mu waya kana gurin wata 'yar iska. Eh, gaskiya ne, ba laifinka ba ne. Ina nan zaka da gidan nan ka samo ni wallahi. Ina nan ina jiran ka. Kai? Ka ma fara yana min hankali Aliyu.
Wannan shine hukunci mafi kyau. In kashe kawai. Gidanka zaka. Amma kan ka je an hura masa wuta, ta yaya zaka shiga? In rasa ma ina za ni to. Zai yiwu ba. Wai kira mu.
Alhaji, wannan wata irin mata ne wai da kai? Ha? A ce wai mata ka aure ta da kuɗinka, Ka ci yadda ita ka mata komai kuma ta dinga doka maka shiru kuma ka ja ka yi shiru. Eh? A ƙa'ida kamata in ka gaya mata magana ɗaya, biyu, uku, ya ƙi shiga cikin brain ɗinta, ya ƙi circulating, ya ƙi yin vibrating, ka samu kwanyen ta ka seta ka mata shegen duka ta koma cikin hayyacinta. Kamar ana dakan sakwaran Lagos ta yi laushi.
Bestie, ƙarfin namiji da mace ai ba ɗaya ba ne, kuma ba zan iya dukanta ba. Ni da yake gani auren soyayya muka yi da ita, ina matuƙar son ta kuma tana so na. To amma ni mamaki har sai da na ɗauka cewa matsala ta samu ta ƙwaƙwalwa take ta yin waɗannan abubuwa. Yanzu haka abin da take tausayin ta nake ji. Ni dai ina mata addu'a. Allah ya shirya da ita kafin ta sike ni. Saboda na tabbata hukuncin da zan yanke a ƙarshe ita ma ba za ta ji daɗinsa ba. Amma dai zan ci gaba da haƙuri zuwa lokacin da Allah ya ƙaddara.
Ciao. Lallai Alhaji kana da imani. Zuciyarka zuciya ce mai kyau. Sa nake yin ka 100%. Amma wallahi in ba haka ba ko shawarce to ni ka to ƙarfin mace to shikenan ka bani hayar ta mana. Ɗaukan naya in je in saita maka in jagwalgwala mata ƙwaƙwalwa. In saita ta.
Wato bestie, mutane ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Ke kanki ni mamaki nake yanda kike da wannan tunanin kuma abubuwan da na karanta a tattare da ke ya kai ka samu kanki a irin wannan rayuwa.
Rayuwa ta Alhaji, maraici ne ya jefa ni cikin wannan halin da ka tsince ni a ciki. Ba a taimako, babu tausayi, babu imani a zukatan mutane. Duk inda ka je neman taimako Alhaji, mutum ba zai taɓa taimaka maka don Allah ba. Har sai ka bi hanyar lalatacciya. Sai an tabbatar da tabbas ka kauce hanya tukunna.
Assalam. So, gaskiya ne. Yanzu dai tukunna me za mu samu mu ci a cikin gidan nan?
Ni cikin gidan nan ana ajiye hakan indomi ce. Shi ma indomi ɗin sai an siyo.
Ga kuɗi ki karɓo mana. 3,000 ce.
Duk wannan za a dafa indomi da shi.
To ai kika san me da me zaki siyo, 3,000 ce zai canja.
Alhaji nawa, Alhaji na gidana, ina yanka 100%.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Kwastoma!
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta. Eh. A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo don shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne. Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Wane irin deal ne?
Kisan kai ne.
313 General Merchant Nigeria Limited.
Duk wani mai neman Ruma
Baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Inda nake a gidan nan, ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai.
Manajar ɗaukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya malam.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka.
Na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba, waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai ƙuna daban takaici cikin rayuwar wannan ɗiya. Shiryawar shirin Hamza Dogo.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
A taki cuci don ajiyo aman gwazarma. Ɗan mutum
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon Baban Gida Bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin ƙarfe 8:30.